Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum. Yan uwa, abokanan hudda waɗanda muke cinikayya da su a nan gida Najeriya da waje, muna muku barka da wannan rana. Bil haƙiƙa ya zama wajibi idan aka samu wani abu tanakudi, dole ne mu fito mai wa mutane bayani. Wannan shine haƙƙi na zamantakewa kuma na kasuwanci na gaskiya. Babu nuku-nuku, babu mugu-mugu, babu gunu-gunu. Mai gaskiya wadihan a yi ta a buɗe, babu wani maganar a ɓoye-ɓoye. Kamar yadda muka yi magana, muka yi tallar sabulu, sabulun gyaran fata wanda yake cire kowane irin ƙuraje da yake jikin mutum, fuska ne, jiki ne, in dai abin da ya shafi fata ne, muka yi tallar shi. Wannan shi muka yi talla. Misali, abin da ya sa nake cewa wannan muka yi tallar shi a cikin kwantena, a bidiyoyinmu da suka gabata a wannan gwangwanin za a gan shi. To ya zama wajibi mai mutane ƙarin bayani akan canji da aka samu. Kamar yadda kuka sani, duk lokacin da na yi product, na yi producing ɗin wani magani na zuba shi, to ya zama wajibi idan an canza kuma a sanar da mutane, domin gudun kar a je a yi amfani da mu a baka wani abu wanda ba shi ba, kuma ka kira mu ka ce ka siya abu a wajen mu gashi gashi. Tunda duniyar ta zama yadda ta zama, za ka zo ka gyara abubuwan ka, kai abin ka tsanake, wani sai ya koma gefe ya ɗauka hikimarka da ma zai yi da kyau ɗin. To amma a kawai haka nan zai je ya buga abin da zai buga, ya je ya ba mutane, wanda wannan ƙat'an haramun ne, haramun ne ka ɗauki hikimar mutum ka zo ka canza ta, kai abin da za ka zo ka cutar da mutane. A ji tsoron Allah. So kamar yadda na bayani cewa na yi wannan gwangwani, na ce na ba da shi a cikin wannan gwangwani. To yanzu mun sake mazubin, ba wancan ba ne, wannan ne, domin fitar shakku. Za dai ka ga stikan mu a jiki, ga ta nan Tilawa, an yi rubutu da lambar waya da komai. Ko da yanzu yau ɗin nan akwai wanda suka ce suna son sabulun, kuma suka tura min hoton wannan. To ko da an baka wannan, shine dai kawai abin da aka canza kwantena roba ce aka canza. Wannan mun faɗa ne saboda gudun uzuri da kuma mutane. Dole ne idan ka canza abu kai musu bayani, domin kar su ga abin da suka ce suna so ba shi aka ba su ba. Wannan sabulu ba a cewa komai a kan shi. Kamar yadda nake faɗi cewa duk wanda yake ma'amala ko yake amfani da kayanmu na Tilawa TV ko Tilawa Islamic Chemist, kaya ne wanda ba sa buƙatar sai an tsaya ana ta bayyanawa suna kaza. Duk wanda ya siya sau ɗaya amfani da shi ya san me.